Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza. Littafi na biyu wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa ta yadda za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko ma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ba ku manta ba, a baya mun ji yadda dakarun ƙasar Hindu suka fafata ƙazamin yaƙi da dakarun Funari, inda dakarun Funari suka yi musu mugun ɓarna har ta kai ga an rabu. Bayan rabuwa, ɗaukacin dakarun Funari suka je sansaninsu suna murna, sannan suka kwanta bacci. Bayan ɗaukacin dakarun Funari sun kwanta bacci ba tare da wani fargaba ba, domin sun yarda da shugabansu Yarima Furna, tsakiyar dare Yarima Furna ya daɗa kewaye sansaninsu domin ba da kariya ga jama'arsa. Kwatsam sai ya kicibis da Sadauki Ranbir yana zagayawa, suka haɗu da juna, sannan suka haɗa idanu. Yarima Furna ya ce, "Haba mijin 'yar uwata, ashe ba ni shin ba kowa ya kwanta ba? Ashe ba ka bari na? Shin ba na ce ku je ku kwanta ba? Ni ne zan ji da komai." Ranbir ya murmushi ya ce, "Ka yi haƙuri ya shugabana, ba zan iya bacci a irin wannan yanayin ba. Dole ne a matsayina na shugaba in tabbatar da tsaron al'ummata." Jin haka Yarima Furna ya ce, "Madalla da kai amini na, wannan zummar taka da kuma kishin ƙabilanmu ya sa na yarje ma ka auri 'yar uwata, domin na yi imani ko da ba na raye za ka tsare mana mutuncin ƙabilanmu, ba za ka bari a tozarta jinin wannan ƙabila ba." A daidai wannan lokaci ne suka ji wani ƙwaƙƙwaran motsi, suka yi daga baya, suka ji wani ƙwaƙƙwaran motsi daga baya. Yarima Furna ya zagaye, sannan ya tabbatar maƙiyansu sun kasa daurewa a bisa nasarar da suka samu a kansu, shine suka shirya shirin ɗaukan fansa ta hanyar cin amana. Ya kausasa murya ya ce kuma za mu nuna musu illan cin amana. Sai suka matsa dab da kamar za su rungumi juna, suka yi wata magana cikin raɗa, sannan suka juya suka koma cikin sansaninsu cikin sauri. Su kuwa dakarun Hindu 40,000 ne ƙarƙashin jagorancin Sadauki Sundar suka biyo duhun dare da nufin su diran ma Funarawa su yi musu kurmus. Kayya, rashin sani ya fi dare duhu, domin dakaru 40 ne suka Sadauki Sundar ya ware suka yo gaba su zo su yi leƙen asiri a sansanin Funari, inda suka tarar babu masu gadi, sun zagaye sansanin gaba ɗaya. Sai suka ga har Yarima Furna, Sadauki Ranbir su ma suna kwance suna sharar bacci. Nan fa dakaru 40 suka juya cikin farin ciki suka je suka sanar da Sadauki Sundar cewar ilahirin Funarawa na bacci tamkar a ɗakunansu, babu ko masu gadi. Jin haka ran shugaba Sundar ya yi fari, ya ce, "Dakaru, mu tunkari sansanin maƙiya ga takubbanmu a zare. Lallai a wannan daren nake so komai ya zo ƙarshe. So nake mu kashe kowa, daga bisani mu ƙone su." Kai tsaye cikin ƙwarin gwiwa dakarun Indiyawa su 40,000 cif suka tunkari sansanin maƙiya cikin ƙwarin gwiwa. Lokacin da suka isa sansanin, sai suka faɗa kai tsaye ba tare da wata fargaba ba, domin sun yi imani Funarawa na bacci. Kayya, lallai yaƙi ɗan zamba ne, domin lokacin da suka faɗa cikin sansanin sai suka sha mamaki, domin babu kowa a cikin sansani face tantuna da tarin busassun ciyayi. Kayya, a fusace shugaba Sundar ya dubi dakaru 40 da ya tura ya ce, "Kai tsinannu, ba kun ce maƙiyanmu na bacci ba? Wayyo!" Kafin ya samu wannan amsa sai ya ga haske ya kewaye su baki ɗaya. Ko ɗaya ɗaya kansa sai ya arba ɗaukacin ƙabilun Funari sun kewaye su, kowanne na riƙe da bakin wuta na ci balbal. Nan ba suka shiga ruɗani da tsoro. Yarima Furna ya daka wa dakarun Hindu tsawa ya ce, "Kai la'anannu aladu, kun tafka babban kuskure domin kun shiga da'irar mutuwa, domin ɗayanku ba zai rayu ba." Ya ɗaga murya ya ce, "Mazaje, ku ƙone maƙiyanku baki ɗaya, kada ku ƙyale kowa." Turkashi, tamkar ƙiftawar idanu Funarawa suka banka musu wuta. Take wuta ta ko'ina ta zagaye maƙiya ta kama su. Nan fa dakarun Hindu suka riƙa ci da wuta suna ƙonewa. A hakan Yarima Furna ya umarni da a riƙa aika ma da tsinannu kiɓau. Nan fa aka riƙa aikawa da saƙonnin kiɓau, aka riƙa A riƙa huɗu tsinannu cikin sa'a guda aka hallaka dakarun Hindu 40,000, ɗayansu babu wanda ya tsira. Funarawa suka kamu da murna a gurin Sadauki Ranbir. Ya ɗaga murya ya ce, "Dakaru, ku shirya shirin motsa jini, lallai ba za mu koma bacci ba, ba za mu runtsa ba daga yanzu har zuwa wayewan gari. Tabbas a gobe sai mun fatattaki maƙiyanmu har birninsu." Tun daga wannan lokaci Funarawa suka fara motsawa har zuwa goshin asubashi. Sannan girgije. Bayan sun girgije suka je ƙorama suka yi wanka, suka ci gasassun nama, suka sha madara, sannan suka fita filin daga. Kayya, Funarawa sun sha mamaki, domin suna isa filin daga suka yi tozali da maƙiya suna jiran isowansu. Nan ba aka fara kallon kallo gami da hararan juna. Can Yarima ya kwalma ihu ya nuna Yarima Furna ya ce, "Kai tsinanne, lallai ka sani a jiya kun samu nasara a kanmu, amma yau ku ne za ku faɗi. Tabbas yau sai mun turmusa hancin ku a ƙasa." Yarima Furna ya murmushi cikin izza da nuna isa ya ce, Shi fa ba faɗa ba ne yaro, kawai mu zuba mu gani. Ya daga murya ya ce, "Ku taho mu kuma za mu tarbe ku da mutuwa. Ku zo mana." Dankali Yarima Bawan ya yi tsawa ga jama'arsa ya ce, "Mu afka." Dankali a tare a lokaci guda dakarun Hindu suka ɓarka ihu suka yi kan dakarun Funari, suna ihu game da kururuwa game da jujjuya takubba. Ho ho! Su ma dakarun Funarawa suka yi ihu suka yi kan maƙiya, kowane ɓangare na rori. Aka haɗu a tsakiya aka yi kwaran kwatsam, aka yi karan ɓattar ƙarfe, jini ya kwaranye da tsoka. Tuni ƙuran yaƙi ta tashi ta yi sama, aka fara dillancin mutuwa, jini ya kama kwarara, fili ya kaure da ihun mazaje game da ƙaran takubba, aka riƙa zubar da jini ɗan ƙari. Tabbas dakarun Funari sun ji daɗin faɗan sun ji faɗan Yarima Furna da ya ce da su su yi yaƙi ne don su kashe, ba wai a kashe su ba. Tabɗijam, wani irin azababben yaƙi ne Funarawa ke sauke ma maƙiya cikin salo na daban, domin sun kasu ne ƙungiya-ƙungiya. Sai ka ga dakaru 1000 sun rufe maƙiya, sai ka ga dakaru 300 ba sa komai face kare farmaki da harin maƙiya. Inda da ka haɗu da 700 su kuma suke kai farmaki cikin azama da nuna ƙwarewa. Wayyo, hakan ya rikirkita dakarun Hindu, suka ruɗe, suka ƙwarin gwiwansu ya faɗi, inda Funarawa suka himmatu gurin tura su lahira ba sassauci. Cikin sa'a uku aka yi ma dakarun Hindu mummunan ɓarna na ban mamaki. Hakan ne ya fusata Yarima Bawan, ya shigo cikin filin daga a hasale, ya riga datse kawunan dakarun Funarawa. Kai ko da Yarima Furna ya hango shi ya ga ta'assan da yake yi, ai sai ya zaburi dokinsa ya kuɗa ya isa gare shi. Nan fa suka yi gaba da gaba, suka fara goga yaƙi mai taken gani gaka dankali. Tabbas Yarima Bawan cikakken gwarzo ne, domin ya nuna mai Yarima Furna bambanci, domin cikin daƙiƙa 10 na gwabzawarsu sai da ya yanki Yarima Furna sau biyu, jini ke zuba a jikin Yarima Furna, amma bai kare ba kuma bai sare ba, yana yaƙi ne da zuciya ɗaya da kuma yaƙinin samun nasara. Ho ho! Suna cikin wannan dambarwan ne Yarima Bawan ya cika jini ya kawo mai Yarima Furna wani wawan sara da niyyar datse kansa. Da ƙyar Yarima Furna ya kauce, sannan cikin azama ya kai mai Yarima Furna wani wawan duka da garkuwansa. Da ƙyar Yarima Bawan ya kauce, duk da haka sai da wannan hari ya sauka akan dokin Bawan. Dan ƙari take kan dokin ya dagargaje, dokin ya durƙushe ƙasa, shi da Yarima Bawan suka baje a ƙasa. Yarima Bawan ya yi yunƙurin miƙewa amma ya makara, domin tuni Yarima Furna ya yi kwance-kwance ya sheƙa mai Yarima Bawan mugun sara a dokin wuya. Wayyo, tuni kan tsinanne ya yi sama, jini ya yi feshi a sararin samaniya. Dankali faruwan hakan ke da wuya. Yaƙi ya tsaya cik, aka zira ma kan Yarima Bawan idanu yana jujjuyawa a sama yana feshin jini yana dawowa ƙasa. Carab Yarima Furna ya cafe kan tsinanne ya ɗaga sama tare da kwarara ihu. Take Funarawa suka kama ihu gami da jefa takubba sama suna ihun murna, inda ilahirin dakarun Hindu suka durƙushe bisa gwiwowinsu suna masu miƙa wuya. Yarima Furna ya ce, "Ku kame su, ku ɗaure su, sannan mu shirya shirin daga, domin yanzu aka fara zub da jini."
Dakarun Funari suka natsu a bisa dawakansu. Yarima Furna ya zaga takobi da niyyar datse kawunan dakarun ƙasar Hindu waɗanda suka miƙa wuya. Sai Sadauki Ranbir ya ce, "A'a shugabana, kada ka kashe su, za su yi mana amfani nan gaba." Yarima Furna ya ce, "Ina, babu wani amfani da maƙiyi zai mana. Kawai za su rayu ne a ƙarƙashinmu da niyyar ɗaukan fansa." Sadauki Ranbir ya ce, "A'a, za su yi mana amfani. Ka sani wannan yaƙi yanzu aka fara shi kuma ba a san ranar gama shi ba. Ka sani a yanzu kana yaƙi ne da sarkin Hindu shi kaɗai, amma gobe kuma za ka yi yaƙi ne da sarakunan duniya." Tsananin mamaki ya kama Yarima Furna ya ce, "A kan me sarakunan duniya za su taru a kaina? Wani zunubi na aikata musu duk da ƙarancin yawan ƙabilunmu? A kan me duniya za ta yi ca a kanmu?" Kafin Sarki Ranbir ya ba shi amsa sai ya ji muryar ‘yar uwansa a bayansa tana cewa, "Domin duniya tana mafarkin cewa wata rana wannan ƙaramar ƙabilar wulaƙantacciya za ta mulki duniya." Mamaki ya kama Yarima Furna ya dubi Sarauniya Adiya ya ce, "'Yar uwata, me ya kawo ki filin yaƙi bayan na bar ki a gida ke da sauran 'yan uwa?" Sarauniya ta murmushi ta ce, "Ɗan uwana, lamarin fa ya zarce tunaninka kuma ya fi ƙarfin saninka. Ka sani wannan lamari rubutacce ne a kanmu cewa wani lokaci zai zo da sarakunan duniya za su riƙa farautar mu tamkar dabbobi suna kamawa. Manyan sarakuna da attajirai maza burinsu su mallaki macen Funari su mai da ita matarsu domin samun kyawawan 'ya'ya masu albarka da zaton samun manyan shugabannin duniya a cikin yayin da za su haifa. Haka su ma manyan sarakunan duniya da attajirai mata burinsu ɗaya ne, shine su kama namijin Funari su mai da shi mijinsu, tsammaninsu za su sami kyawawan 'ya'ya da maɗaukakiyar zuriya." Ta dubi Yarima ta ce, "To lokaci fa yayi ɗan uwana, ƙiris ya rage mu fara ɓuya tamkar kuregu a cikin daji." Yarima Furna a hasale ya ce, "Da kun san haka, menene amfanin wannan yaƙi? Gashi mun rasa 'yan uwanmu a banza." Sarauniya Adiya ta ce, "A madadin yaƙi me ya kamata mu yi ɗan uwana?" Ya ce, "Hijira. Hijira ya kamata mu yi, mu guje ma duniyar mutane, mu riski duniyar aljannu." Sarauki Ranbir ya ce, "Ka yi gaskiya Yarima Furna, amma ba ma da isasshen abinci, sannan ababen hawa sun mana kaɗan. Tabbas muna buƙatan bayi masu yawa, dawakai masu yawa, raƙuma, awakai da tumakai da kayan abinci da kuma zinare da azurfa, domin tafiya ce a gabanmu daidai da tunkarar bangon duniya." Sadauki Ranbir ya ja ya riƙe maganarsa cewa, Ka faɗa min shugabana, a ina za mu samo waɗannan abubuwa da na lissafo maka kai tsaye?" Yarima Furna ya ce, "Tabbas za su samu ne ta hanyar yaƙi. Tabbas sai mun gwabza da Indiyawa mun tarwatsa su domin mu mallaki guzuri. Wannan tafiya mai taken tafiyar ajali." Ya daga murya ya ce, "Saboda haka domin ceton rayuwar wasu daga cikin 'yan uwanmu, to fa dole ne wasu su ba da nasu." Ya ƙara daga murya ya ce, "Ya ku dakarun Funari, shin za ku iya sallama kanku ga sarakunan duniya baki ɗaya?" Suka hamsa, "Ina, ba zai yiwu ba. Kawai za mu sallama rayuwarmu ne domin wasu mu su rayu." Yarima Furna ya murmushi ya kalli Adiya ya ce, "Mai girma Adiya, mutanen ki sun shirya faɗa da mutuwa domin su rayu." Ita kuma ta ɗaga murya ta ce, "To mu je kawai a yi ta ta ƙare." Kai tsaye rundunar Funarawa ta nufi babban birnin Hindu. A can kuwa fadan sarki Ramaru Chori, tuni labarin mutuwan dakarunsa da ƙaninsa Yarima Bawan ya riske shi, ya miƙe ya kurara ihu, ya yi tsinuwa, ya yi la'ana, sannan ya kirayi ƙanninsa biyu wanda tsabar hasala sun kasa cewa komai, kuka kawai suke yi, cika da batsewa kawai suke yi tamkar za su fashe, ji suke kamar su tsuntsu su gansu a gaban Funarawa. Tabbas suna ji a ransu mutum ɗaya ba za su bari da rai ba a cikin wannan ƙabila, sai sun kashe kowa sun ƙone komai. Sarki Ramaru Chori ya dubi ƙanninsa ya ce, "Ku daina kuka ƙannina, lalle za mu ɗau mummunan fansa irin wacce ba a taɓa irin ta ba a duniya." Ya kawar da murya ya ce, "Na sani adadin yawan Funari, mazansu da matansu da manyansu da yaransu ba su wuce su miliyan 1 ba. To mu za mu tunkare su ne da runduna ta mazaje sadaukai makasa mashaya jini ta mutum miliyan 1000. Tabbas al'amari ba zai ma maƙiyanmu kyau ba, domin abin zai kasance ne tamkar haɗuwar yunwatacciyar damisa da marainiyar barewa." Ya daga murya ya ce, "Ku je ku shirya, ni ma zan shirya domin fita yaƙi mai taken fansa." Turkashi, ɗaukacin dakarun ƙasar Hindu sama da miliyan 300 ne suka yi sahu a ƙofar fadan masarautar Hindu, sun yi ɗamara da baƙaƙen silke suna bisa baƙaƙen dawakai, sai zazzare idanu suke yi tamkar saci babu. Sarki Ramaru Chori da ƙanninsa biyu Juban da Kalyan Ake jira tsawon daƙiƙu 30 mazaje na jirge, can aka busa ƙahon yaƙi. Mazaje suka ƙara tsayuwa, sai ga Sarki Ramaru Chori da ƙannensa sun yi shigar yaƙi iri ɗaya, sun yi jigub, sun yi shirin, sai ka ce shaiɗanu. Suka tsayu a gaban jama'arsu. Sarki Ramaru Chori ya fara magana cikin izza yana cewa, ya ku dakarun ƙasar Hindu, ku sani za mu fita yaƙi ne mai taken ɗaukan fansa, domin tsinannu kuma ƙasƙantattun mutane ƙabilun Funari sun kashe mana Yarima ba wanda ɗaukacin dakarun da ya fita da su. Sannan ɗaukacinsu su 900,000 da hayaniya sun yi hawa sun tunkaro birninmu da zumman su farmake mu. To za mu nuna musu kuskurensu domin sai mun musu kisan gilla. Tabbas daga wannan yaƙi ba za a ƙara samun irinsu ba a duniya. Ya daga murya ya ce, kun shirya? Ɗaukacin mazaje suka ce, a shirye muke ya shugaba. Sarki ya ce, to mu je. Shi da ƙanninsa suka wuce gaba, aka bi su a baya. Gayyan mazaje dubu kamar za su tashi duniya dankali. Lokacin da dakaru masu tsaron ƙofa suka buɗe ƙofa, runduna ta yi waje, sai dakarun birnin Hindu suka yi dole dakarun Funarawa sun yi sahu cikin shirin ɗibar daga. Ho ho, nan fa dakarun birnin Hindu suka yi sahu suka fuskanci ƙabilun Funari, wanda yawansu bai wuce cikin cokali ba. Nan fa aka fara kallon kallo game da hararan juna. Can Sarki da Maga Chori ya yi madokinsa kaimi, ya matsa gaba, ya ƙare wa Funarawa kallo cikin raini da ƙasƙanci, sannan ya kece da dariya. A ƙarshe ya kwarara ihu ya daka tsawa mai amsa kowa yana cewa, kai ƙasƙantattu tsinannu, lallai ku sani ƙarshen ku ya zo, tarihin ku zai rushe a bisa zunubin da kuka aikata. Tabbas domin ɗaukan fassan yarimanmu da jama'anmu da kuka kashe, sai mun shafe ku a doron ƙasa baki ɗaya. Jin haka Sarauniya Adiya ta matso ta ce, kai wawan sarki, kada ka ja da ƙaddara domin ta riga fata. Ka sani duk da ƙanƙantar mu ba za ku iya galaba a kanmu ba, domin zanen ƙaddara ya nuna cewa ƙabilunmu ba ƙasar Hindu ba, ba ƙasar Farisa ba, ba ƙasar Kisra ba, ko daular Rumawa za mu mallaka ba a duniya za mu mulka ba, sai mun murƙushe ba duniya za mu mulka ba, ba a duniya ba, babu wanda ya sai ya murƙushe mu, sai mun murƙushe kowa, sai kowa ya bi mu tamkar tsakuwa a hannu. Haka za mu juya duniya ta yadda muke so. Ta sassauta ta ce, kai ƙazamin sarki, za ku rayu ne kawai kai da jama'ar ku in kuka zub da makamanku, kuka miƙa wuya a gare mu, kuka sallama mana birnin ku da dabbobin ku da dukiyar ku da masarautanku. Ta daga murya ta ce, to shine kawai za ku rayu, in ba haka ba. Ta yi shiru tana wani mazurai gami da cika da baɗa ta ce, in ba haka ba to fa mu ne za mu shafe tarihinku a duniya, sai mun kashe ku mun ruguje birninku jar uba. Waɗannan baƙaƙen kalaman na Sarauniya Adiya sun harzuka Sarki Ramaru Chori jama'arsa ta yadda suka ji kamar ta watsa musu narkakkiyar dalma. Sarki Ramaru Chori ya kwara ihu ya ce, mazaje mu afka mu shafe tsinannun baki ɗaya, mu kashe kowa, kada ku ƙyale komai. Dankali a hasara ɗaukacin dakarun ƙasar Hindu suka kwalma ihu suka yi kan Funarawa da nufin yi musu kwaf ɗaya. Ganin haka ya sa Yarima Furna ya yi tsawa ya ce, matakin farko ku shirya, mataki na biyu ku gyara. Sannan wasu dakaru kimanin 40,000 maza da mata ƙarƙashin jagorancin wata jaruma mai suna Malina suka yi gaba, dukkan suna riƙe da baka da kwari, suka sanya gwiwowinsu a ƙasa. Jaruma ta ce, ku ɗana. A tare dakarun 40,000 suka ɗana bakansu game da taɓewa inda suka ma dakarun ƙasar Hindu suka ci gaba da tunkaro su, idanunsa rufe, zuciyoyinsa cike da ɗaukan fansa. Sai da ya rage saura bai wuce taku 10 ba sai jaruma mai da ce, harbi! Jar uba, tuni dakarun nan 40,000 suka fara sakin kibbau tamkar ruwan sama. Wayyo! Nan fa dawakai da mahayan suka riƙa zubewa ƙasa, kibau ne ba sassautawa. Saboda haka dakarun Hindu sun ruɗe game da kiɗimewa domin dakarun Funarawa sun hana su ƙofar riskansu. Ita ko jaruma Malina ihu take tana sakin kibau tana hallaka maƙiya, tana kuma ma dakarun ta tsawa cewa su ƙara himma wajen kashe maƙiya. Wayyo! Cikin daƙiƙu 15 an kashe dakaru Hindu fiye da 500,000. A kuma wannan lokacin ne Yarima Furna ya ce, matakin farko ku janye, mataki na biyu afkawa ku ta fara. Dankali tabbas yaƙi ko da makami sai da ƙwaƙwalwa, domin cikin daƙiƙu 3 rundunar jaruma Malina ta janye, wasu dakarun Funarawa su ma da za su kai 40,000 suka yo gaba ƙarƙashin jagorancin wani barde mai suna Patil. Shi kuma rundunarsa suna ɗauke da majajjawa na jifa da miyagun makamai da kuma duwatsun wuta. Kar uba, idan suka fara antaya wa maƙiya mugun saƙo, suka riƙa cilla ƙananan wuƙaƙe masu dafi game da duwatsu masu ci da wuta. Wayyo! Lissafi ya ƙara dame ma.
Dakarun ƙasar Hindu, domin mutuwa suke kamar aukuwan annoba, wuta da hayaƙi mai ɗauke da guba ta turnuƙe su ta yadda haka kurum dakare zai faɗo a dokinsa matacce. Tsawon sa'a guda Funarawa na aikawa da Indiyawa saƙon mutuwa. A cikin sa'a gudan dakaru sama da miliyan 4 ne suka mace. Ganin haka ne Sarki Ramaru Chori ya yi ihu, dakaru ya yi umarni da a janye. Dole kanwan naƙi ba shiri lokacin dakarun Hindu suka yi baya. A daidai wannan lokacin ne kuma Yarima Furna ya ce, afkawa ta uku, mataki na uku, lokacin ku ya soma. Duk da cewa maƙiya sun ja da baya, to ku kuma ku afka musu, kada ku saurara musu. Daga yanzu har zuwa faɗuwar rana ku yaƙi maƙiyanku, jar uba. Take wasu dakaru kimanin su 200,000 suna bisa ingarmun dawakai suka yo gaba ƙarƙashin jagorancin wani sadaukin maza mai suna Kumal. Suka yi wani fitan ɓurgu suna ihu game da jijjiga makamai suka nufi dakarun Hindu. Ganin haka Sarki Ramaru Chori ya yi ma dakarunsa tsawa cewa a koma. Wayyo, aka yi haɗuwan maza, ƙazamin yaƙi ya kacame tsakanin Funarawa da Hindiyawa. Nan fa aka fara cinikin rayuka. Dakarun Funara suka zama dodanni, suka kashe makiya kisa irin na ɗaukan fansa, suka riƙa sara da suka, kisa suke idanunsu a rufe, su farke dakare su soke dokinsa. Ho ho, tabbas shugaban wannan tawaga harabibin sadauki ne, domin duk inda ya kuɗa sai kaga gawawwaki na zuba, kawuna na tashi sama, ihu game da karafkiyar takubba ya cire kunnuwa, jini ya ta kwarara, gawawwaki suka yawaita, tuni aka samar da bulan gawawwaki game da koraman jini. Sai ana gwabza yaƙi inda aka yi asarar rayuka a kowane ɓangare. To a lokacin ne aka busa ƙahon rabuwa sakamakon faɗowar rana, kowane ɓangare ya janye danƙari. A wannan karan ɓatta na gaba da gaba, dakarun Hindu sun sa mazaje 600,000, inda baki ɗaya a wannan rana sun rasa mazaje 2,300,000. Wannan lamari ya harzuƙa Sarki Ramaru Chori, ya fusata ya kwalma ihu, ya saɓi sambatu yana zuba tsinuwa da zagi yana cewa, kai la'anannu tsinannu, lallai taɓewa ta same ku. A ce ƙananan ƙabilu su ne a yau suka yi muku kisan gilla, su yi muku mummunan ɓarna. Mun zo ga dakaru miliyan 1000, amma a tashin farko a karan ɓattar rana ɗaya mun rasa mazaje 2,300,000. To ku sani lallai gobe da kaina zan fita filin daga tunda ku. Kafin ya ƙarasa maganarsa sai ƙannensa suka zo gaban suka ce, ka yi haƙuri yaya, mun raina abokan gaba, su kuma sun nuna mana zarransu. To mun ga irin nasu salon, mu kuma gobe za su ga irin namu tuggun. Tabbas gobe za su ga yadda ake yaƙi mai taken dungurungun uwan du. To jama'a, mun ɗauko gangare a littafin Takobin Izza, lokaci ya yi. Masu san jin ci gaban wannan labari da irin karkiyan yaƙin da za a kafsa a gobe, sai su tare ni Shuraihu Usman a ci gaban littafin Takobin Izza, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ne Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Rebel TV. Shin a goben dakarun ƙasar Hindu za su samu nasara akan dakarun ƙasar Funari kuwa? Za su iya, kuna ganin cewa za su iya shafe ƙabilar Funari daga doron duniya? To jama'a, ku kasance da ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mun subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa sabida gobe idan muka ɗora sabon littafin nan a sanar da ku.